Abin da ya shafi Lailatul Qadri. To kamar yadda muka saba gabatar da bayani akan Lailatul Qadri shekara bayan shekara. Lailatul Qadri wani dare ne mai daraja ko mai matuƙar girma a cikin addinin Musulunci, wanda a cikin daren ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki na faɗin, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Lalle mun saukar da Alƙur'ani a cikin Lailatul Qadri. Wato an saukar da shi zuwa sama ta farko a cikin daren Lailatul Qadr jumlatun wahida. Sa'annan daga nan aka riƙa ɗebo shi guntu-guntu gwargwadon buƙata ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru 23, tun lokacin da wahayin farko ya zo mishi a cikin kogon Hira, alhalin kasancewar yana ɗan shekaru 40, zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ranshi alhali yana ɗan shekaru 63. Wayannan shekarun 23 ya yi uku a garin Makka ƙablal hijira kinan, ya yi 13 ƙablal hijira, sa'annan ya yi 10 ba'adal hijira, wanda ya haɗa su su ne 23 ko? Surorin da aka sauka mishi cikin waɗannan shekarun guda 13 gabanin hijira su ake kira makiya, waɗanda aka sauka mishi bayan hijira su ake kira madaniya. To jumlatan wahida an saukar da Ƙur'ani a daren Lailatul Qadri, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Wannan daren na Lailatul Qadri shine mafi alkhairi bisa ga wata ɗaiɗaiɗai har wata 1000. Wanda ya dace da wannan daren, Allah ya sa yana bautar Allah, to babu shakka ya samu dace mai girma, domin ku ya samu dare wanda yake yafi ka yi ibada, ka yi roƙon Allah na wata 1000. Wanda wata 1000 wane ne cikin mutane ke rayuwa ya cimma wata 1000? Shekaru 80 da wani abu kenan fa. Ka zauna kana ta roƙo Allah tsawon shekaru 80 da wani abu, to bai kai ga wannan daren na Lailatul Qadri ba. An fahimci wannan, domin ba a ce daidai yake da wata 1000 ba, a'a, khairun ya fi wata 1000, khairun min alfi shahar ko ya ma fi watan 1000. To musamman ya kasance wannan lokacin ya same ka kana cikin masallacin harami kana ibada, wanda ibada cikin masallacin harami ta lillinka ibada cikin sauran masallatai ko kuma ya zan ka samu masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ita ma ibada a ciki tana da linki-linki na lada sama ga sauran wurare ko in bancin masallaci wanda yake mai alfarma. Sa'annan a ce ka samu ruwan Zamzam na ƙwarai, waɗanda suna da wuyar samu yanzu. Akwai bayanai da ita kanta ƙasar ta Saudiya ta gabatar game da ruwan Zamzam, wanda yana da wahala yanzu ka samu ruwan Zamzam na gari na ƙwarai. Tun lokacin da suka rufe suka hana a fito a shiga Saudiya a fita ko, kun ga sai dai a yi ajiyar tsofaffin ruwa, wanda ruwan na Zamzam suna da ka'idar yawan lokacin da ya kamata a ce an aje su gabanin a sayar da su. In sun wuce wannan lokacin suna da matsala. Da za mu samu dama mu yi karatu cikakke kan ruwan Zamzam, to da mutane sun samu wayewar kai game da ruwan, domin da yawa akan ɗibi ruwa a yi amfani da su ya zan ba su ba ne. An gane wannan? Ya zan ba su aka yi amfani da su ba. Sa'an nan daren ana son ya kasance a yawaita salloli ciki. Muna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'af anni ko? Ummul mu'minin Aisha ta tambayi Annabi, ya Rasulullahi, idan na dace da daren Lailatul Qadri Me ya kamata in karanta? Sai manzo Allah ya karantar da ita wannan addu'ar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai karantarwa mai yawa cikinta wannan addu'ar. Idan aka ce a buɗa ta, zaka ji alkhairi mai yawa na duniya da lahira yana nan dunkule cikin wannan addu'ar. To amma still ɗan yana da buƙatar ƙila ya samu wata ƙarin addu'a sama ga wannan ko? To kada ka je nesa wajen lalaben wasu addu'o'i masu wata wahala da sauransu. Akwai addu'o'i waɗanda suke masu sauƙi suna nan kusa gare ka. Amma kana can kana hangen nesa. Yana zaune bisa jikka kuɗi, bai san kuɗi ba ne, jikka ce ta dala, amma yana ce yana hangen aljifan mutane da suke tafiya nesa, aljifan da bai san menene ciki ba. An fahimci wannan? So kamar haka ne, mutane suna hangen wata addu'a mai nisa wadda za a ce a karanta adadi 70,000, dubu nawa da sauransu. Wannan addu'ar ita ce annabi ya karantar mutum ya karanta lokacin Lailatul Qadr din. In zai ƙara bancin sallah da karatu Alƙur'ani, akwai addu'o'i waɗanda suke cikin Alƙur'ani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce wadda ta game falalar duniya da lahira gabaki ɗaya. Duka falalar da ke ga duniya da lahira, duk wata baiwa ta duniya da ta lahira ta game ta. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ita ma wannan addu'ar duka mun santa ko? Ga addu'o'i nan daban-daban. Ga addu'a wadda annabi ya ce akwai suna Allah mai girma ciki, wanda da duk aka kira shi da sunan zai karɓa. Wadda na ta karanta ta, wasu mutane sun haddace ta da yawa, amma kuma suna dibin da ya ƙari. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan can baya cikin tafsir na ba da wasu addu'o'i ko? Idan mutum ya tattara ire-iren waɗannan addu'o'in, ya nace ma waɗannan daruruwan, Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to kakashi ta yanke saƙa. In arziki yake nema ya samu, in ilimi yake nema ya samu, in wata ɗaukaka yake nema ya samu, in maganin wata cuta ce yake nema ya samu, in lahira yake nema ya samu. Duk wata buƙata da mutum ke nema, idan ya yi amfani da waɗannan addu'o'in cikin waɗannan daren, kuma Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to wallahi ya yi sa'a. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Wane dare ne na Lailatul Qadri? Wannan malamai sun yi saɓani, wanda jumhur na malamai sun fi tafiya akan dare na 27, ran 26 ga wata da ayi magariba 27 ta fara ko? Shine dare na 27 hatta matsala alfajiri, da na har zuwa huduwan alfijiri. An gane wannan? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matsala alfajiri. Wanda mala'ika Jibril da kaɓaki na mala'iku, taro ne na mala'iku waɗanda adadinsu bai saukowa ƙasa sai daidai wannan daren. Za su kama gogoriyo cikin ƙasa kamar yadda alhazai suke gogoriyo a wajen aikin hajji. Suna ta salati, suna zikiri, suna roƙon gafara da rahamar Allah ga wanda ya dace da wannan daren. Kana cewa rabbana atina fid dunya hasana, sai ka ji mala'ikun sun fi su miliyan 40 ko 50 sun ce amin, ya Allah ka karɓa ma wannan bawan. Wa fil akhirati hasana, su ci ya Allah ka bashi abin nan da yake roƙo. Wa qina azaban nar, su ci ya Allah tsare shi daga wuta, ya Allah shi da wuta ko labarin ta kada ya je nin kiyama.
Allahu akbar.
Inda wasu malamai suna ganin a daren 29 ne. Ran 28 da dare zuwa a waye gari 29 ko?
Wasu suna ganin a'a, daren 25 ne, 24 da dare zuwa a wayi gari 25 ko? Wasu na ganin 20 da dare 23 ne, kenan daren 22, 22 da daddare zuwa gari ya waye 23 ko? Wasu na ganin dare 21. Idan ka ɗauki saɓanin na malamai, akwai waɗanda ke ganin ta ma 1 ga watan Ramadana. An fahimci wannan? Wasu na kallon ta kaza ga wata. Ko waɗanne malamai dai suna ta nasu ijtihadi da nasu ƙoƙari. To amma da za ka riƙi darrai guda biyu waɗanda suka fi ƙarfi, da zan ce maka ka kirdade ta dare 25. Kenan gobe da dare ko? Gobe 24 da dare, kada ka bari idanunka su runtsa. Kai ta roƙo Allah har gari ya waye 25. Menene hujjata? Na farko, hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ko kuma in ce hadisi hasan, yana cikin Sahihul Jami'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa littattafan da aka saukar daga sama, tun daga suhufu Ibrahim, Attaura, Injila ko? Ya lissafa wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata, wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata. Sai ce shi Ƙur'ani an saukar da shi 24 ga wata. 24 ga wata daren mi? Daren 25 kenan. Shi kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da shi a cikin dare na lailatul qadri. To kuma Annabi ya ce 24 da wato daren 25 aka saukar da shi. Tunda ko ya faɗi, kuma Annabi la yantiqu anil hawa, ya ce lalle daren 25 aka saukar da Qur'ani. Shi ko Qur'ani ya ce daren da ko duk aka saukar da Qur'ani shine lailatul qadri. Kenan ta amfani da wannan ayar da wannan hadisi, idan mun haɗa, wani dare ne? Kaga Annabi ba ma tsaya ya ce ku yi kirdado ba, domin an ce yi kirdadon abu ba an ce maka lalle akwai shi wannan wurin ba ko? Ka dai lalaba akwai yiwuwar samuwar shi. Kama shi ne 25 ba a tsaya cewa ka yi kirdado ba, yanke hukunci aka yi. An gane? Daren 27 kuma sahabbai, akwai sahabban da ke wasu sahabbai ma kamar su yi rantsuwa suna ganin cewa daren ne na 27. An fahimci wannan? Idan ka lissafa malaman musulunci aru aru sun taru, sun fi yawa, sun fi rinjaye waɗanda suka ɗauke shi daren 27. Tare da hadisai da ke ta nuna dai ana dibin akwai yiwuwar samuwar lailatul qadri a cikin daren 27. Bisa ga wannan kafi ba da ƙarfi ga waɗannan daren guda biyu. To shi Annabi ma ya kasance 10 na ƙarshen gabaki ɗaya yake ba ƙarfi. Idan sun kama yana ƙulla ɗamara ta ya tsuke Zariya ta, bi ma'ana ya nisanci matan shi. Ya tsayi ya yi ta sallah, ya yi ta ibadodi. Da kun ga bana saboda coronavirus da sauransu masallatai a rufe suke ko? Kun ga ba a samun yin ƙiyamun Ramadan, wanda ba ƙaramar hasara ba ce gare mu. Ba zan so in tsawaita wata magana ba, Allah dai ya san masu gaskiya ko? Kuma Allah ya san menene gaskiya, wanda ya cuci musulunci ko ya kyautar musulunci Allah ya sani. To bisa ga wannan ka'idar akwai ma hadisi, wani athari na Abdullahi bin Abbas, wanda ya ce na bacci cikin dare sai an yi mafarki an ce mai tashi Abdullahi bin Abbas, wannan daren fa na Lailatul Qadr ne. Ya ce sai zabura, ko dai lalaba sai ya miƙe haka sai ga Annabi na ta sallah. Mun san matar Annabi ya Abdullahi bin Abbas ce ko? Ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. An fahimta? Tana matsayin kamar uwa gare shi haka. Don haka yakan iya zuwa wurin ta ya kwana ko? An gane? So yakan zo gida Annabi yana ƙaram, yana da ƙananan shekaru, ya zamanta ya kwana. Akwai sadda Annabi ya tayar da shi suka yi sallah ta nafila ko? Har ya tsaye. Kun san ana sallah ta nafila akwai gefen da mamu ke tsayawa. Ina liman ke yi? Liman ya yi dama ko? Mamu ya tsaya ina?
Ya tsaya hagu ga liman, ko ba haka yake ba? Sai ya tsaya dama, sai manzon Allah ya mirgida kunnen shi haka, ya riƙo shi, sai ya maishe shi hagu. An fahimci wannan? Sannan annabi ya sallaci raka'a 12 tare da raka'a biyu na buɗe nafila, suka tashi 13 a cikin wannan daren. To a wannan daren dai ya yi mafarkin Lailatul Qadr, ya miƙe sai ga annabi na ta sallah. Da haka ko shi sai fara tunanin Lailatul Qadr ɗin nan fa yana nan cikin daren 25. To wasu malamai suka ce a'a, ai shi daren na Lailatul Qadr yawo yake yi. Yana iya faɗuwa 21 ga wata, yana iya faɗuwa da 3, yana iya faɗuwa da 5, yana iya faɗuwa da 7, yana iya faɗuwa da 9. Kowace shekara Allah yakan yi budget, sai ce to wannan shekarar Lailatul Qadr yana 27, wata shekara sai ce yana 25, wata shekara sai ce yana 23. An gane? Suka ce to shekarar da aka saukar da Alkur'ani yana 25 ne, sai za an saukar da shi dare na 25, amma yawo daren ke yi. Shi yasa za ka ga yanka bi hadisan, wasu hadisai ma in ka karanta su sai ka ce kai lalle lalle daren 21 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ga a kai na 23 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ce kai na 25 ne. Da annabi da sahabban shi sun taɓa mafarkin Lailatul Qadr cewa gashi suna sallah kuma cikin laka, kowannen su na aza goshi ne ga laka. Sai gashi daren 23 an tashi an yi ruwan sama, a rufin masallacin Annabi na ciyawa ne, ruwa na shiga. Don haka gashi suna aza kansu da gosunansu cikin laka. An fahimta? Don haka sai ka ce kai to tun da haka ne daren 23 ne. Ka ga wasu hujjoji su ce maka 25, ka ga wasu 27, wasu ka ce kai daren 29 ne. Suka ce don haka yawo yake yi. Tun da yawo yake yi, don haka game 10 na ƙarshen gaba ɗaya. In ka game su dole dai cikin ɗaya daga cikinsu ne. An fahimci wannan? Don haka dai akwai buƙatar mutum ya game 10 na ƙarshe ɗin kamar yadda annabi ke yi. To amma in ma har za ka ƙara kuzari, to ƙara shi ga daren 25 da daren 27. In ni aka ce in ƙara lalle guda ɗaya zan ƙara ma kuzari, na fi so in ƙara ga 25 ga baki ɗayansu. An fahimci wannan? Duk da yake jumhur na malamai sun fi tafiya a kan dare na 27. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai a miƙe a yi ta yi.